وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba daga aya ta 41 ko aya ta 41.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.
نعم. قال سبحانه وتعالى: ظهر الفساد، barna ta bayyana, al-idrabati wa adam al-iminani, wato rikice-rikice, firgita da kuma rashin natsuwa, fil barri wal bahri, cikin tudu, kan tudu da cikin teku, ai jami'i baqa'il ardi, ko ina a cikin ƙasa. Kamar yanzu ne ake maganar komi ya faru, bima kasabat aydin nasi. Amma wannan faruwa na girgiza da na rashin damuwa saboda abin da hannayen mutane suka aikata, saboda aikace aikace na mutane. Me suka aikata? Minar riba, ana cin riba ko ba cin riba duniya yanzu? Ana cin riba ko? Wa zulmi ba'dhum ba'dha, da kuma sashe na zaluncin sashe, wasu na zaluncin wasu. Wa adamu ada'ihim huquqallahi min amwalihim, kuma akwai wanda ba su bayar da haƙoƙan Allah na daga dukiyarsu. Wa min anfusihim, su ma haƙƙin kansu ɗin ma ba su ba da. Famana'ahumullahu al-idimi inani, saboda haka wannan abubuwan da ake sai hana musu nutsuwa, wato shi yasa har aka rasa nutsuwa baki ɗaya. An ce ana cewa an hana su kenan, duka an hana mu natsuwa a halin yanzu. Allah ya kiyaye.
Amin.
Amma wannan yayi masu, Allah yana yi wannan liyuziqahum, dan ya ɗanɗana masu ba'dal ladzi amilu, sashe abin da suka aikata, sashe na abin da suka aikata, ai uqubati, uqubar abin da suka aikata. Walau azaqahum uqubatan jami'ihi, da Allah ya ɗanɗana masu uquba na bakin abin da mutum yake, aka ce aka ɗanɗana masu, lahalaku jami'an, lahuliku jami'an, da halaka da su baki ɗaya. Lakin rahimahum, sai dai Allah ya yi masu rahama, ya ji tausayin su, la'allahum yarji'un, ko da sun dawo. Kun ga mu ma yanzu ko da mun dawo, ai ya tubu na, wato su tuba, wato ya zama sun koma sun istighfari sun tuba. Suma bayyana ta'ala rahimahu bihim, sannan Allah ya bayyana rahamar shi gare su fi adami ihlakihim jami'a, ta yadda Allah bai halakar da su baki ɗaya ba. Wa qad ahlaka qauman bi amsali jara'imihim, wato ya halakar da wasu jama'a misalin wanda suka wannan misalin laifukan su. To yanzu wancan kenan ake ta bamu labari a cikin Alkur'ani. Kun ga abin ya riga ya gudana. To mu kuma ma yanzu ga halin da muke ciki. Ku duba yadda muka koma, mu ma babu natsuwa din, ga damuwa, ga komai ya dame mu, kuma barna tana ta bayyana irin wannan, ga cin riba din, ga zalunci sashe da sashe, sannan kuma ga barin ba a ba da haƙoƙi na Allah a cikin na masu dukiya yadda ya kamata, kuma haƙoƙa namu na kan ma tsakaninmu da Ubangiji ba a ba da yadda ya kamata. Saboda haka Allah ya hana wannan irin, ya hana mana nutsuwa. Allah ya ba mu nutsuwa, Allah kuma ya mana gafara. Saboda haka Allah ya ce, faƙala ya ce:
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة الذين من قبل كان أكثرهم مشركين.
Duba, ana magana da wayancan tun da aka ce kullu muka ce masu siru fil ardi, su tafi a cikin bayan ƙasa, fanzuru kaifa kana aqibatul ladzina min qabl, su duba su ga yaya ne ƙarshen wanda suka gabace su, ai qablahum min al-umami salifa, wanda suke gabanin su na daga al'umma wanda suka gabata, allazina khawwat masakinihim, wanda gidajen su duk sun rushe, wa manazilihim, da gidajen su duka ba komai ya rushe, gida ya rushe, komai ya duk benaye su rushe. Kana aksaruhum mushrikin, mafi yawan su mushrikai ne. Fa asabahum min zalika, saboda haka wannan ya same su a zalika halak, wannan halaka ta same su. Fa antum lastum aqallu minhum jurma, ku ba ku karanta Wato laifi ba a kansu, ma'ana laifinku da nasu ya yi daidai ko ma kun wuce su. To ai mu kuma na yanzu, Allah Allah mun tuba, mu ma ne, mu kuma na yanzu ai namu jurmin mu kuma Allah dai kyauta. Saboda a da can kaga duk ana mana lissafin sun yi laifuka, sun yi kaza, sun yi kaza. Wani ma, wasu ma ana cewa luwaɗi ko a luwaɗin na ake magana, babu barna da aka taɓa yi a bayan ƙasa wadda tafi munanawa gurin Allah bai santa irin luwaɗi, aka yi masu muguwar halakarwa. To yanzu a Najeriya, mu ma duniyar, yanzu a Najeriya me ake labari ko me ake cewa yanzu? Da luwaɗin da waye da waye duk gaye na mun riga mun haɗa baki ɗaya muna yi. To Allah dai, to suna yi. To ai akasarin mafi yawa. To Allah dai kyauta. To da yawan mutane suna yin wannan luwaɗi, wannan barna ce babba. To ga wani kuma wai wani lalacewa kuma, wai wani abu shi kuma maɗigo, shi ma an zo ana yi, har ma wai ana yi, har aure ake yi. To wannan basifa kaga ashe inda Allah ke bamu labari a nan, wayancan an masu wannan, an halakar da wasu baki ɗaya, kuma ana gaya ma wasu kafiran su ma sun yi laifi, ana ganin laifin su da wayancan ya kusan daidai. To mu kuma laifin mu ne yanzu da wayancan fa ya aka daidai, ya aka bai daidai ba, sai dai kawai mun fauka, mun yi sama. A mutanen mu sun yi sama nan duniya. Wai ai da can mu ji labarin ko ana sai da naman mutane, ba mu san, ni dai ban sani ba gaskiya. Naman mutane a ce wai ana sai, amma a Najeriya yanzu an ce akwai inda ake sai da naman mutane ko? Kuma irin wannan a zo a kama, a zo a kashe, an yi dai ɓannar da aka yi, amma dai ba irin wannan ba. Saboda haka da Allah shi kiyaye mu, ba wani abu sai dai rahama Allah kawai. Halin da muke ciki yanzu, Allah mai ta tuba wa abin da muke cewa mai ta istighfari ɗin nan, subhanallahi wa bihamdihi, astaghfirullah wa atubu ilai, mai ta tuba ga Allah. An ba haka ba abin da muke nan ya yawa. Wayancan ana cewa fa antum lastum aqallu minhum jurman walakin Allah rahimahum, amma Allah ya yi rahama gare su, fa abqakum ya rahimakumullah ko walakin Allah rahimakum, Allah ya maku rahama, fa abqakum, Allah ya ƙyale ku, wabtalakum, ya jarrabe ku, bi ba'd ma kasabat aydikum, sashen da sashi kawai ya jarrabe ku da dan sashen abin da hannayenku suka aikata, litarji'u ilaihi, dan ku dawo zuwa ga Allah din, wa tuqimu wujuhakum lidinihi, ku tsaye da huskokin ku zuwa ga addinin Allah. Na'am.
فأقم وجهك للدين القيم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله يومئذ يصدعون.
Faqim wajhaka ya Muhammad, aka ce ya Muhammad ka tsaye da huskarka liddini Qayyim, ga addini tsayayye, shine dinin Islam. An maimaita wannan ai auli ya bani alaihi dan ya gina akan wannan magana. Dama an gaya ma annabi haka, kuma ya ƙara maimaitawa dan a gina magana akan shi. Aka ce ka tsaye da huskarka ga addini tsayayye min qabli an ya ce yawmun, kafin wani yini ya zo, la maradda lahu min Allah, wannan yini in ya zo babu mai juyar da shi daga Allah. Wanne yini ne? Huwa yawmul qiyama, shine ranar tashin kiyama. Yawma idhin yasaddaun, ran nan za su rarraba, ai fiya za su rarraba, ai ya tafarraquna ba'da hijabi, za su rarraba bayan an yi hijabi. Wato za a sanya hijabi a iyaka iyaka da za a katanga katuwa, wannan shi Allah shi ya san yadda za a yi ta. Za a yi hijabi, hijabin nan a ware yan wuta ga su nan, yan aljanna ga su nan. Ai ilal jannati, masu zuwa aljanna mu shiga aljanna insha Allah, wannan yan wuta kuma su shiga wuta. To Allah shi kiyaye. Shine yau mai izin ya sadda'un, za a rarrabe a wannan rana, za a rarraba. To man kafara.
من كفر فعليه كفره ومن عمل صالحا فلأنفسهم يمهدون.
Man kafara fa alaihi kufru, wanda duk ya kafirce to kafirce shi na kan shi, zunubin yana kan shi. Me ya sakamakon shi? Wa huwa nar, shine wuta. Wa man amila salihan, wanda ya aikin nagarta, Fali anfusihim, to wanda suka yi aikin nagarta ga kawunan su, yamhaduna, suka yi shimfiɗa, yuda'una, wanda za su je su kwanta a cikin gidajensu, ay manazilihim fil janna, gidajensu a cikin aljanna. Allahumma aj'alna minhum. Na'am.
ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات من فضله إنه لا يحب الكافرين.
Liyajziya allazina, wannan liyajziya muta'alliqun bi yasaddauna, wato wannan rarraba su da aka yi, wato dan Allah ya sakamta ma allazina amanu, wanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka yi aikin ƙwarai, min fadlihi, daga fadlan Allah, shine yusibuhum, ya ba su lada. Muna da roƙon Allah ya ba mu lada. Innahu la yuhibbul kafirin, Allah bai san kafirai, Allah bai san kafirci, bai san kafirai. Ai la yusibuhum, bai ba su lada, bal yu'aqibuhum, Allah zai musu hukuba ne. Sun maraba da ta'ala rahimiyatihi, sannan Allah ya kulla wannan rahama ta shi fil akhirah, a lahira, bi rahmaniyati, da kuma rahama shi fi duniya, a nan duniya, bi qaulihi, inda Allah ya ce:
ومن آياته أن يرسل الرياح مبشرات وليذيقكم من رحمته ولتجري الفلك بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Na'am, wa min ayati ta'ala, yana daga ayoyin Allah madaukakin sarki, ar-rahmaniyya fi dunya, rahama Allah a nan duniya, allati tadullu ala rahimiyatihi fil akhirah, wanda take nunin rahama Allah a lahira. A nan duniya ga rahama Allah, saboda haka tana nunin rahama shi kuma a lahira. Ai an yursila riyaha, shine rahama Allah nan duniya, shine ya aiko da iska, mubashiratin, tana mai bishara, bi ma'ana tubashirakum, dan ta baku bishara, bil madai, da ruwan sama, wal yuziqakum, dan kuma Allah ya dandana muku, biha, da ita, min rahmati, daga rahmomin Allah, shine ruwan sama da wal khasbi, da kuma ya samun 'ya'yan itace ko kuma samun damuna mai kyawu. Walitajri alfulku, dan kuma jiragen ruwa su kuma su tafi, biha, da ita, bi amri, da umarnin Allah, a cikin teku. Walitabtagu, don ku je ku nema, ai ta ɗulubu min fadli, ku nema daga falala Allah, ai arziki, ku nemi arziki, bi tijarati, da kasuwanci, wa fil anhari, a cikin koguna, a cikin tekuna, ko kuma walbari, da koguna. Wala allakum tashkuruna, don ku gode mashi Allah din, hazihi ni'am, wannan ni'ima. Wace qimu wujuhakum, ku tsaye da huskokin ku, lijin liqaimi, ga addini wanda yake shine tsaye. Ai kun ga ana nuna mana ga rahama Allah. Mu ma za mu yanzu ma hanni ma sai labari yake ji, sai na gani a cikin talabijin yadda jirgin ruwa yake ɗauko kaya. Nan tuntun ake ba mu labari, ake cewa an zo teku, yayin an zuwa Lagos nan mu ga yadda ake ana sauke kaya, har ma a kusan shekara da ake cewa ai watanni ana sauke kaya, ana sauke kaya kawai na an ɗauko mana kayan ko kayan duniya. To wannan ba rahama ba ne? Har yanzu ga na tekuna har cewa ake an yi kaza, har ma wasu kuma sun kware kuma a cikin tekun ma sun kuma suna fashi. To duk wannan rahamaniya ta Allah ai ya kamata mu kula da ita kenan. Allah dai ya shirya da mu. Na'am. Summa bayyana ta'ala anna tafarruqin nasi ba'da al-inzari, rarraban mutane bayan an musu gargaɗi, an musu wa'azi, amma mutane kuma wannan yenan, wannan yenan, fa amana ba'dhum, sashe ya imani, wa kafara akharuna, wasu kuma su kafirta. Laisa muqtasirun li hadhihi al-umma, ba ya takaita ne ga wannan al'umma ba ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba kuma ma mutanen mu na yanzu ba, a bal huwa min ɗabi'atin nasi, wannan ɗabi'a ce ta mutane. An zo an musu gargaɗi amma ba su biyan hanya yadda kamar sai wannan ya nan, wannan ya nan. To Allah shi yadda mu. Faqala, Allah ya ce:
ولقد أرسلنا من قبلك رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فانتقمنا من الذين أجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين.
Wala qad arsalna min qablikum rusulan, Allah ya ce hakika mun aiko manzanni gabaninku, ila qaumihim, su kuma ga zuwa ga mutanensu. Faja'uhum bil bayyinati, wayannan manzanni suka zo da hujjoji alwadihati, bayyanu, ala sidiqihim, akan gaskiyar su, fi risalatihim, ga manzancin da muka aiko su da su, ilaihim, zuwa gare su. Fakazzabuhum, amma sai wayannan mutane suka karyata manzannin su. Fantaqamna min allazina ajramu, wayannan da suka yi laifi sai muka yi musu uquba. A halakna allazina kazzabuhum, wayannan suka karyata manzannin Allah muka halakar da su kafin ku. Wa kana haqqan alaina, Allah ya ce haƙƙi ne akan mun ji Allah, nasrul mu'minin, taimakon masu mu'minai, ala in alal kafirin, akan kafirai, bihi lakin da halakar da su kafirai din, wa in ja'il mu'min, da kuma tsiratar da mu'minai. To Allah ya tsiratar da mu. Sun maraba da ta'ala hadha tafriqi, sannan Allah ya kulla wannan rarraba bainan nasi, a tsakanin mutane, bil kufri wal iman, wato bi gairihi, wajen imani, wajen kafirci da kuma imani da wani Allah ba Allah, min amalihi ta'ala, wannan yana daga ayyukan Allah madaukakin sarki. Li yubayyana, dan ya bayyana, annahu huwa allazi yajri al-umur, dan shine yake gudanar da al'amura baki ɗaya, kama ya sha'u, kamar yadda shi Allah din yake so. Fa qala, ya ce:
الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فيبسطه في السماء كيف يشاء ويجعله كسفا فترى الودق يخرج من خلاله فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون.
Allahu allazi yursilu riyaha, Allah shine yake aiko da iskoki ko iska, fatusiru sahaban, tana kora girgije, tuz'ijuhu, tana kora shi, wa ku ga girgije ya taho yayi nan, wannan yayi nan, wannan duka Allah shi ke wannan. Fa yabsuduhu fi samai, Allah ya shimfida girgije a sama, kaifa ya sha'u, ta yadda Allah yake so, min qillatin wa kasratin, ko dan kaɗan ko kuma da yawa. A wai jalu kisama, sannan ya sanya shi yanki yanki, shi ai gida mutafarrika daban-daban, ya zama wannan gashi da hadari ya taso, wannan yayi nan, wannan yayi nan, wannan. Fatar alwadaka, za a ga kuma ruwan sama, shine alwadaka, ay almataru yakhruju min khilali, daga tsakiyar wannan girgije ga ruwa na sha sha ana ruwa, ai wasaɗi ta tsakiyar shi. Fa yusibu ba'dul biladi, wannan ruwan wasu garuruwa ce an yi ruwa, jiya ma an ce mana an yi ruwa a Kaduna. Wai kudu ba'dhu, sashe su kuma sashe kuma ya zama ba a samu ruwan ba, bi iradatillahi, wannan nufin Allah ne. Fa iza asaba bihi, wato wanda ya samu shi ruwan, abil wadaki, man ya sha, wanda Allah ya so, min ibadi, daga bayan shi, za hum yastabshirun, sai ga wanda suka samu ruwan sama suna farin ciki, suna murna, yafrahuna bil matsari, suna farin ciki da cewa an fa samu ruwa, ai sai shuka, ai sai kaza kaza kaza. Allah dai taimake mu. To amma dai gashi, na'am.
وإن كانوا من قبل أن ينزل عليهم من قبله لمبلسين.
Wayin kanu wa qad kanu min qablu an yunzala alaihim, alhalin kafin a sauka musu da wannan ruwa, min qabli, gabanin shi, la mublisina, suna masu kamar shiru, sun yanke ƙauna, ai sina min inzali, ana ganin kai ruwa dai bai sauka ba, ko an yi hadari ya wuce, aw sakiti ne, ko sun yi shiru, la yastadi'una izharu sururi, ba su bayyana, ba su da ikon bayyana farin ciki, limahum fi, saboda abin da suke ciki, min ya asin minu, saboda suna ganin dai kai ruwan nan dai to sai dai yanda Allah ya so. Ga mu'mine ma kenan. Sun maraba da ta'ala matsara wa ihya al-ardi bihi bil basi, sannan Allah ya kulla ruwan sama da yanda shi ruwan sama yake rayar da ƙasa, wato da shi, wato ya kulla shi da tashin kiyama. Faƙala, ya ce:
فانظر إلى آثار رحمة الله كيف يحيي الأرض بعد موتها إن ذلك لمحيي الموتى وهو على كل شيء قدير.
Fanzur ayyuhan naziru, kai mai duba, mai kallo, ka duba ka gani, ila asari rahmatillahi, zuwa ga gurabe na rahamar Allah, bi jam'in asari, yadda aka sa ko asari, Wato inda aka ce gurabe ko gurbi na rahama Allah, ai ni'matahu bil madar, ni'mar Allah da yin ruwan sama. Kaifa yuhyi larda, ka duba yadda Allah yake mana rahama, ya rayar da ƙasa ba'da mautiha, bayan ƙasar ta mutu da ta bushe, yubsiha bi an tumbita, ta koma ta yi tsiro. Inna zalika, kaga kamar yadda ga ake yi nan da a rani ƙasa ta bushe ba ruwa, Allah ya kawo ruwan sama. To wannan inna zalika lamuhil, inna zalika almuhil arda, wannan rayar da ƙasa ɗin da Allah yake yi, a zo a ruwa ta yi tsiro ta jiƙa komi, a zo a yi ta jin daɗi. To irin wannan yadda ake rayar da ƙasa bayan ta bushe, lamuhil mauta, wallahi haka Allah zai rayar da matattu. Ai wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne a bisa komi. Wa min zalikal basi wa ghairi, yana daga cikin dai tashin kiyama da wani tashin kiyama, Allah yana da iko akan komi. To Allah ya taimake mu.
ولئن أرسلنا ريحا فرأوه مصفرا لظلوا من بعده يكفرون.
Wala in arsalna rihan, idan muka aiko da iska kuma mai cutarwa, alan nabati, akan tsiro, ta'ziban lahum, dan ta azabtawa gare su, liyuminu, dan su imani. Kuna ji ko aka sauko da irin wannan, fara'auhu, sai ga ai ma nabatal mafhum min asari rahmatillahi, wato sai ga abin da ke tsirowa ɗin nan, abin da za fahimta shi na ni'imomin Allah, musfarran, ya koma ya yi fatsi-fatsi, ya koma ya bushe. Yayin da aka an ce gashi an yi shuka ba mu yabanya ta yi kyau, amma kuma gashi ta koma ta bushe. Lazallu, sai su doge, sai su zauna, saru, sai su zauna haka. Jawabul qasmi min ba'di, bayan wannan, ai ba'dal isfirari, bayan ya bushe, yakfuru na su doge suna kafirce ma Allah. Badalun an ya tawadu, maimakon su tawalu su ce Allah mun tuba. To kun ga shi muke tsoro mu, irin wannan ya same mu yanzu, an same wannan, mu tawadu, mu istighfari, mu tuba ma Allah, Allah ya gafarta mana. To su maimakon su yi wannan sai su ki wannan, maimakon su tawadu li yu'minu, dan su imani, da labali rahama, dan neman rahama Allah. Fa huwa ala misli qawlihi ta'ala, shine misalin da Allah yayi madaukakin sarki ya ce falawla iz ja'ahum basuna tadarru, me yasa da azaban mu ta zo musu ba su kankan da kai ba? Walakin qasat qulubuhum, sai dai zukatansu ne sun bushe. Wa zayyana lahum shaytan, shaytan ya ƙawata musu ma kanu ya'malun, abin da suke aikatawa. To Allah shi yadda mu. Na'am. Okay. Minti 2 za a iya karanta ko? Fa'in naka za a iya karanta ne? A ban sani ba. Ba to. A yanzu kuna gani da yadda muka dan yi karatu mun dan taba. Amma abubuwan da ake karantar da mu ɗin nan, Allah yana nuna mana yadda za mu koma mu tsaya ga addinin Allah. Tsayuwa ga addinin Allah shine mafita, tunda wannan abin ya same mu, duk duniya ya same ta, har ya zo kanmu. Gashi yanzu an ce mana sallah da muke ta Juma'a, ku duba ba mu hali mu je mu yi. Eh? Me ya jawo mana? Dalilai da yawa, kuma mun gane dalilan. To me ya kamata mu kuma mu yi? Me ya kamata mu yi? Biyayya ga Allah da Annabi shi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mu koma mu gyara ayyukanmu, mu koma mu gyara ayyukanmu, mu koma mu tuba ga Allah, mu yi istighfari. Wannan dai magana da muke ta yi nan, wallahi mu yi istighfari, mu ta istighfari, Allah ya gafarta mana, don Allah ya amshi tubanmu. Kun ga baki ɗaya ma Annabi Adamu alaihi salatu wassalam, wanda shi ne farkon halitta baki ɗaya ga ɗan Adam, ai lokacin da ya kuskure sai aka nuna mashi, aka ce ga abin da zai yi. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alai. Annabi Adam ya karɓi wasu kalmomi a wurin Allah, da su ne aka amshi tubar shi Annabi Adam. Su ne kuma qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Suka faɗi wannan da shi da matar shi Hawwa'u, ya Ubangijinmu, mun zalunci kawunanmu, In baka yi mana gafara ba, baka yarje kanmu ba, za mu zama cikin masu asara. Ashe kenan istighfarin nan ma tun daga farko ga can har yanzu kuma har zuwan ƙarshe na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana yin istighfari. Kai karewa ma aya da aka sura da aka sauka ta ƙarshe sai aka ce fasabbihi bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Ita ce ayar sura ta ƙarshe da aka saukar, aka ce mishi ya istighfari, aka umarce shi kuma da in yayi sallah ya istighfari. An ce na yin istighfari sau uku bayan sallah shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ma an ce duk da ruku'in shi da sujuda shi duka na yin istighfari. To tunda annabi na istighfari wanda bai da laifi, yaya mu kuma? Wannan wallahi mu tashi mai da gaske muke, da gaske ake jama'a, mu ji tsoron Allah wallahi mu tashi mu kama istighfarin nan. Kada mu kawo wani tawili, kar mu kawo wata magana da mu tsaya mu ta istighfari, Allah ya gafarta mana. Mun yi mashi laifi, ma'ana muna jam'i muna cewa mun yi mashi laifi. Ai ka san baka iya ware kanka ce kai baka laifi, sai kawai dai muke cewa mun yi laifi. To Allah muna tuba baki ɗaya, Allah ka gafarta mana. A cikin mu dama dole a samu mutanen kirki, a samu mutane wanda ba haka ba. Wayancan masu yin wancan abu sun yi yawa a cikin duniya, ko sun yi yawa a cikin ƙasa, ko a nan ƙasar mu ma mutanen nan masu ɓanna sun yawa. Kai ko a garin mu ma mutanen su masu ɓanna sun yawa. To ya zami? Yadda za mu yi mun kuma mu tuba, su ma ɗin ana jawo su tuba. Kai ko mushriki an ce ya bar shirka ya tuba, ya zo ya istighfari. Wallahi kowa ma ya istighfari. Wayancan mutane arna masu kashe mutane a daji, su ma wallahi su tuba su istighfari da abin da suka yi. In Allah ya so gafara sai ya gafarta masu, domin shi Allah yana son a tuba, yana gafara. Wa inna Allah ya gafiru zunuba jami'an, Allah yana gafara zunubai baki ɗaya. Kaga ya kira ya ce qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, kada ko yake kama daga rahmar Allah. Inna Allah ya gafiru zunuba jami'an, Allah yana gafarta zunubai baki ɗaya. To da wannan sai mu nemi Allah ya gafarta mana baki ɗaya. In ba haka ba, ɓannar da muka yi tayi ɓanna, ko mutanen mu suka yi tayi ɓanna, an yi ɓanna ana yi, a ce mutum wai an sace mutum, wai a ce kuma gasa da sata da ake yi sai a ce an shafa wani abu, an shafa mutum wani abu ya bi, ko aka kuma ana cewa an ɗauke, aka kuma to kuma dai har ta fito fili ma sai ma a zo gidanka a ce kai tashi, wai an gama, wai an kama kenan, wai su kuma wannan barnar kuma shi kenan ba a cewa ba magana wai hukuma ta kamo wanda ya wannan ai hukunci, an wuce nan. A'a, in sun kashe mutane su wayannan masu kashewa shi kenan fa sun kashe, in dai dan a duniya ne ba wani abu. To malamin wannan barna malam, Allah shi ya halice mu baki ɗaya. Ka zo ka kama mutum ka kashe mutum, ya Allah ya ginin abin shi, ya tsara abin shi, kai ka zo ka kashe, Allah zai baka? Wallahi Allah ba zai baka ba. Allah ya mana gafarar zunubanmu, Allah ya tsare mana imanin mu, kuma Allah ya taimake mu. Ai ya shi mu tashi ko. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilayk.